Cutar da kai, babi na 84. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afra kuwa ta fi kowa murna da kuɗinta ta dinga gyara Kisna don ahalinta su ji haushi. Kuma sun ji, don har Gireni sai da ta ce mata, ke kuwa mai Salaha ta miki da yake murna da wannan auren? Ta yi murmushi tana tafa hannu, kana ta ce, babu abin da ta mai, ina dai taya Kisna murna ne don duk abin da take so dole ni ma na so. Ko da ko kowa baya so. Gireni ta ja bakinta ta yi shiru. Sauran kwana 2 a ɗaura aure zazzaɓi ya rufe Kisna, tun safe tana ɗaki kwance bata fito tsakar gidan ba. Har washe gari Afra ta bata magani ta sha, amma still kamar ma ƙara mata ciwon akai. Ana gobe ɗaurin aure ta fito da yamma tana layi, aiko tana gama fitowa ta yi luza da ba da ƙasa. Gireni da ke bakin famfo ta yi saurin rikota tana kiran sunan Afra. Da sauri Afra ta fito suka kama ta suna kiran sunanta. Daman bata da lafiya ne Afra? Gireni ta tambaya cikin tsananin tashin hankali. Tun shekaran jiya dai da zazzaɓi take kwana. Afra ta juya ta isa inda firij yake, ta buɗe ta ɗauko ruwa mai sanyi sosai suka shafa mata a fuska. Sai dai shiru bata motsa ba, sai yatsun hannunta ne suka shiga karkarɗawa. Direban Gireni aka kira aka ɗauke ta zuwa hospital, likitoci suka rufa a kanta. Har washe garin ɗaurin aure Kisna bata farka ba. Ko da Musa da danginsa suka zo da zumar ɗaurin aure, sai saƙon rashin lafiyar Kisna suka iske. Nan take Musa ya garzaya zuwa asibiti cikin tashin hankali shi da uwarsa. Kwanan ta biya asibiti likitoci suka tabbatar da ciki gare ta na wata 4 da sati 1, suka ɗaura mata drip don har lokacin ba ta hayyacinta. Hasali ma bata san ko suwaye a kanta ba. Nan fa idanuwan Afra da na Musa ya rayu na bata. Afra tamkar ta ɗaura hannuwanta aka ta rusa kuka tsabar bakin ciki, sai faman furta kalmar na shiga uku take tana maimaitawa. Shi ko Musa zuciyarsa ce ta yi shock, ta daina bugawa na wucin gadi kafin daga baya ta fara bugawa da sauri da sauri. Ya shiga tunanin ina ta samu ciki, don a tunaninsa wani abu bai taɓa shiga tsakaninta da Muradi ba. A duk hirarsa da ita lokacin da tana gidansa tabbatar masa take babu abin da ya shiga tsakaninsa, budurcin ta nashi ne shi kaɗai sai yadda ya ga dama. To ko Kisnarsa ta fara bin maza ne? Ya tambayi kansa yana tsaye a kanta yana kallon ta. Saurin girgiza kan yayi kansa. Kisna can't do that, ya ba kansa amsa. Allah Allah ya dinga yi ta farfaɗo ya tambaye ta wanda ya yi mata ciki. To kuma idan Muradin ne ya yi mata me zai yi? Zuciyarsa ta sake jeho masa tambaya. Ai kuwa da ya cuce ni, ya cuci rayuwata, dan bai san yana tsananin son budurcin ta ba sai yanzu da ya ji labarin ciki. Bai san sanda wasu hawaye masu zafi suka shiga zubo masa ba. Zuciyarsa na ta kukin bakin ciki mara misaltuwa. Kafin ka ce mai tuni batun cikin Kisna ya isa ga Daɗi. Ko da Kisna ta farka da fuskar Musa da ta Afra ta fara cin karo. Daga nan fuskokinsa akwai tsananin damuwa da tashin hankali. Afra ta yi ƙoƙarin faɗa mata, Gireni ta hana ta. Likitoci suka ci gaba da bata kulawa. Haka nan jikin Kisna ya dinga bata babu lafiya. Akwai mummunar abin da ya faru da ita duba ga yanayin kallon da Anta Afra da Musa suke mata. A hankali ta kalli fuskar Musa da ke tsaye a gefen Muraya a kasalance irin ta marasa lafiya. Ta ce, an ɗaura mana auren kuwa? Cike da sanyin jiki ya girgiza mata kai alamun adon bakinsa ya yi nauyi, ba zai iya buɗe baki ya yi magana ba. Sai dai gaba ɗaya yanayinsa ya nuna yana cikin damuwa da tashin hankali. Ka kwantar da hankalinka Ibemi, muddin ina raye ba ka da wata mata bayan ni. Wani irin ƙarar bakin ciki Anta Afra ta yi lokacin da take ƙoƙarin fitowa daga bayi don jin abin da Kisna ta faɗa. Da ita burin ta kai Kisna ta auri Musa don wannan cikin zai iya dawo mata da lissafin ta baya. Shi ko Musa wani kuka mai ƙarfi ya fashe da shi, domin ko ya san muddin cikin ya kasance na Muradi ne ya rasa Kisna har abada. To ma shi me zai yi da matar da ta haihu da wani? Wallahi da ya san Kisna za ta yarda ta ba Muradi jikinta, wallahi da bai saurara mata ba, da tuni ya amshi budurcinta da ya daɗe yana kwaɗayi da lallaɓawa. Ka yi min magana mana don Allah, ko kan me kake Ifemi? Muna tare fa, ina fitowa daga asibiti auren mu za a ɗaura. Ka daina kuka, ka daina damuwa, Kisna taka ce. Shigowar mutane ɗakin ya daidai da miƙewar Musa tsaye yana goge ragowar hawayensa da bai gama gogewa ba. Cikin tashin hankali yake kallon ta yana ja baya a hankali, zufa ce ta shiga tsatsafo wa Kisna. Idanuwan tana kan shi har ya fice daga ɗakin. Su Zahara Damfi da suka tsaya suna duban Kisna. Duk wanda ya kalli fuskar su ya san suna cikin farin ciki. Antun Fida ta ce, Kisna ta shiga ci abinci. Kin tashi ta yi illa ta zuba masa idanu tana son karanta abin da ke saka su farin cikin irin haka. Sai dai duk nacin ta da son gano dalili ta kasa, don wata hirar ma suka balle da ita har kusan yamma suna tare. Kwanan ta 5 a asibiti aka sallame ta, kai tsaye gidan Daɗi aka nufa da ita. Tun a cikin mota take tambayar Gireni wai me likita ya ce yana damun ta ne? Me ya hana a ɗaura min aure da Musa? Ki kwantar da hankalinki, da zarar mun isa gida zaki ji komai. Suna isa a babban falon gidan suka iske mutane suna zaman jiran ƙarasowar su. Shiru ta yi tsaye tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, zuciyarsa na bugawa. Gireni ta kawo mota tana ƙoƙarin zaunar da ita don jikinta babu ƙwari. Ta zauna cike da ɗare-ɗare, zuciyarta na ci gaba da bugawar da yake da matsanancin ƙarfin gaske. Falon shiru har lokacin babu wanda ya yi kwakwaran motsi, yayin da idanu Dadi da Momi har ma da na sauran mutanen da ke zaune a falon suke kanta tare da rabka takumi. Ita ma cikin tsananin faɗuwar gaba take ci gaba da kallon su. Bayan kamar minti 15 Dadi ya gyara murya fara magana a tsanake. Sakina, me yasa kika iya cin amana da yaudara da ha'inci da canza mutane zukata? Yi mata tambayar a jere yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta da suka je mai suka yi waje. Kullum zuciyarki na sake bushewa, babu ɗigon imani a cikinta. Idan har baki yarda Allah ɗaya ba ne, sai ya ce ki suna lokaci yayi da ya kamata ki buɗe da dodaddiyar kwakwalwarki ki san abin da duniya take ciki. Kina nuna wa mutumin da bai ji ba bai gani ba kiyayya mara dalili, wanda haƙƙin raisa ta sa kika kashe masa 'ya'ya har uku a rana ɗaya, sai kuma ga wani sakaiwar Allah ya sake nuna ishararsa a kanki. Ya nuna ƙarfin iko da mulkinsa a kanki, kika sake ɗaukar cikinsa na wata 4 da sati 1 a karo na biyu. Me zaki cewa Allah akan wannan? Akan kujera take, amma bata san lokacin da ta zubo ƙasa bisa gwiwoyinta ba tare da tafi kirjinta da duka hannuwanta, tana zaro ido tare da girgiza kai. Sannan ta buɗe baki da ƙyar, murya tana rawa. Wa wai Daɗi, nike da ɗauke da ciki har na wata 4 da sati 1? Ya gyaɗa mata kai alamun i kenan cikin nan bai fita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya jama'ar da ke zaune a falon suka haɗa baki gurin furta hakan. Wannan kalmar da suka furta ya sa ta fahimci lallai ta gama tona kanta asiri, a fili ta yi maganar kenan. Shi ma wannan cikin kin yi ƙoƙarin zubarwa. Sautin muryar Momi ta karaɗa falon cikin tashin hankali. Kisana ta yi shiru tana zazzara idanu. Kirjinta na faɗuwa. Lallai Kisina baki da imani sam, zuciyar ki ka ta kafirai ne da ke, inji cewar Momi. Wacce ta miƙe a zuciya ta hau zuba miki Kisina maruka. Wallahi da kin yi gangancin cire cikin nan, da ni da kaina zan kashe ki. Mara imani kai. Babu wanda bai tofa albarkacin bakinsa ba, haka babu wanda bai yi Allah wadai da ita ba. Maganar ɗaurin auren babu, inji cewar Alhaji Nuhu wanda ya kasance yaya ga Alhaji Rilwan. Alhaji Marwan ya ce babu mana yaya, tunda babu yadda za a ɗaura mata aure da ciki. Sai ta haihu zan nemi yaron, idan yana son ta ya jira har ta haifa mana abin da ke cikinta. Sai su yi aure. Wata irin zufa ce ta shiga karyo mata ta ko'ina a sansar jikinta, tamkar wacce aka yi wanka da ruwa. Don kuka ma kasa yi ta yi, ta dawo tamkar gunki a durƙushe. Daga yau ta dawo gidan nan kenan da zama har ta haihu. Don zamanta a guri na ba zan samu natsuwa ba, in ji cewar Gireni. Banda ma mungun hali irin na Kisna, kin san kina da ciki zaki aure da ciki, saboda Allah ba jahilci da haukan ƙiyayyar na damun ta ba, ai dole a yi ta yi. Ai nan dai suka yi ta tattauna akan batun cikin. Kusan Kisna ta daina fahimtar abin da suke faɗa har sai da ta dawo ɗakin ta. Sannan tunanin ta ya dawo jikin ta, ta tashi ta zauna tare da ɗaura hannuwanta duka akan ta. Tana tunanin maganganun 'yan uwanta, tana ƙoƙarin tantance gaskiya da ƙarya. Kawai ta ji zuciyar da tayar da cikin da ta yi ƙoƙarin zubarwa na nan bai girgiza ba. Babu wani ƙarya a cikin maganar su, toshewar basira ce kawai irin nata ta kasa fahimtar cewar cikin bai fita ba, yana nan. Tun dan jinin da ta gani bata sake gani ba, aiko ta rusa kuka da kururuwar tamkar wacce uwarta da ubanta suka mutu. Wannan cikin gaskiya ne, amma duk halin da zan cire sa sai na cire sa, ko sama da ƙasa za su haɗe ba zan haifi cikin nan ba. Wallahi ba zan yi haƙuri zaman gidan nan ba, wallahi ba zan zauna ba. Gaba ɗaya na gaji, na gaji da zaman gidan nan. Duk ta burkice a cikin ɗakin tana sambatu, zuciyarta ba na buga da ƙarfi. Haka ne yasa kafin gari ya waye jininta ya hau ta some, da ƙyar aka samu ta dawo hayyacinta. Babu wanda ya tsaya rarrashinta tunda kowa ya san yadda zuciyarta take da kafiyar tsiya. Sanda ake rarrashinta da ban haƙuri lokacin zuciyarta ke sake hautsinewa. Tun daga lokacin kacokan 'yan gidan suka mai da hankalinsu gare ta, suna ba ta kulawa. Ba ta casbari a sai a girka a kawo mata, amma yadda aka kawo mata haka za a ɗauke bata ci. A tunaninta yunwa zai sa cikin ya wahala ya zube. Bangaren Musa kuwa, sanda ya ji tabbas cikin Muradi ne a jikinta, cikin tashin hankali da ruɗewa ya zube ƙasa daga tsaye yana furta Kisna ta cuce sa, ta yaudare sa, ta ci amanarsa. Gaba ɗaya mahaifiyarsa ta rasa gane kansa da gindinsa, dan sai zuba sambatu yake, wani irin kuka da ƙara yake yi mai ban tausayi. Gangame shi mahaifiyarsa ta yi tana fashewa da kuka, domin ta san dole zai ji abin a zuciyarsa a yadda ya ƙwalla fare a kanta. Zuciya sai ta fasa yake, jikinsa ya zafi, sai kuka yake yana kiran sunan Kisna ta cuce sa. Har sai da ya kai ga kwanciyar asibiti, leda ruwa 5 ya sha sannan ya ɗan dawo daidai. Sai dai har lokacin zuciyarsa na cikin kwancin abin da Kisna ta yi masa. Dan idan wani ne ya faɗa masa za ta iya ba wani namiji kanta ba shi ba zai masa, sai ga shaida wacce babu ƙarya sai zallar gaskiya, tunda ba a shan ciki a ruwa. Ya yi bakin ciki sosai da wannan. Cikin gidansa cike da mutane ana jajanta wa mahaifiyarsa abin da ya faru. Shi ko Musa duk abin da suke hankalinsa ba a jikinsa, kallon kowa kawai yake. Yadda Musa ya daga hankalinsa haka Kisna ta daga hankalinta. Anti Umi ta kalle ta tace kina ta faman kuka, da kin Ci abinci ko mutuwa aka miki sai haka. Ai da ma mutuwar na yi wallahi na huta da wannan bakin cikin. Allah ya sani ni bana son cikin nan, yadda bana ƙaunar wanda yayi cikin haka cikin bana son shi. Mafi da ta kalle ta cikin jin haushin maganar ta ce, to kada Allah ya zaki so shi din, ai tunda Allah na son shi sai kin haife shi da izinin sa. Munguwa kai ma munguwar zuciya ta Allah ba ta ki ba wallahi, ko da sani abu ya samu cikin nan sai mun yi shari'a da ke. Zahra ta karɓa magana. Wallahi ki ma shiga hankalinki tun wuri dan akan wannan cikin zaki jawo kanki matsala da kowa a gidan nan. Dan zaki kara wa kanki sabon tsana ne kawai. Idan kika haƙura kika kwantar da hankalinki, ke kanki zaki yi mamakin yadda zaki samu farin ciki. Maganar ba kya son wanda ya yi cikin shi ma ai baya son ki, dole ta sa ya amshi auren ki. Yanzu haka ma ya manta da ke a rayuwarsa, dan ko sunan ki baya ƙaunar ji. To ya zo ya kashe ni mana tunda baya ƙaunar ya ji sunana. Mungu kai, Allah ya isa cutar da ya yi min. Yadda ba za ki iya kashe sa ba haka shi ma ba zai kashe ki ba, kuma kika sake zagin sa sai kin gwammace ba ki da wayo. A tare suka bar ɗakin zuwa falo suna hushi suka zauna har Anti Ummi za ta zauna ta fasa ta koma ɗakin da Kisna take. Ba ni wayar ki. Ki bar min waya ta Anti Ummi. Ya ba zan bar miki ba, jikina na bani za a iya kulla makirci da ita. Tana kuka ta riƙe wayar gam hannun Anti Ummi ta kamo hannunta ta buɗe da iyakacin ƙarfinta ta amshe wayar ta sake bacewa. Yau tsawon kwana 3 kenan Momi tana neman layin Muradi da Samir da samu domin faɗa masa abin farin cikin da ya same su. Yanzu ma da take zaune a falon ta layin yanzu take ƙoƙarin kira cikin tsananin farin ciki aiko da sa'ar lambar ta shiga. Yana ɗauka ya gaishe ta cike da girmamawa. Bata amsa masa gaisuwar ba ta ce, kana ji na Muradi? Take Dadi da ya shigo falon ya ƙwace wayar a hannunta tun kafin ta ida maganar ya ce, yaro na kana ji na? Ya kake, ya ayyukan? Fatan dai kuna cikin koshin lafiya. Mamanka ta dan tashi yanzu amma dai tana lafiya. Oke to shikenan. Ya kasa kiran ya fuskanci gaba ɗayan su har sa Anti Ummi da yanzu kullum suna gidan tunda abin ya faru. Ba na son Muradi ya san komai akan labarin cikin nan dan zai iya ɗaga hankalinsa. Bayan da gida aka samu zuciyarsa ta samu natsuwa a bar sa ya huta ko Samar ba na son ya sani. Har kusan sati 2 suna bata warware ba. Tana kwance a ɗaki tana aikin kuka ta rasa wanda za ta zanta da matsalar da ta sake kunno kai a rayuwarta. A ƙarshe ta tashi ta shiga ɗakin Momi ta ɗauki wayarta ta kira Zai tana kuka ta faɗa mata abin da ya faru. Abin mamaki da takaici sai ci ta yi ta hau ƙirƙire mata da dariya domin ta ji daɗi. Cikin muryar kuka ta ce, shikenan Anti Zai, tun da dariya matsala ta ta baki ni kisan na zama abar tausayi. Ni ba marainiya ba, ina fama da maraici ta kowane ɓangare, babu farin ciki, ba za ki gane ba ne Kisna. Wallahi daɗi yanzu sosai kuma wannan shine soyayyar da muke miki. Duk wani mai ƙaunar ki zai so ki haifa wa yaya Aliyu yaya. Kin ga wannan cikin wallahi wata rana za ki yi alfahari da abin da ke cikin ki. Allah ya sa su zamo ƴan uku irin na wancan karin ba amin ba. Allah ya isa abin da ya yi min mutum kamar akuya daga yi ɗaya sai ciki. Anti zai ta sake yin dariya ta ce, namijin kenan aiko yau ba sai gobe ba zan masa albishir. Wallahi karki masa don wannan cikin ma rariya zai ba kamar wancan. Ba ta tsaya ta ji abin da Anti zai za ta ce ba ta kasa kiran ta soma neman layin Musa. Kira uku ta yi masa bai ɗauka ba, a karo na huɗu ne ya ɗauka yana jin muryar ta ya kashe don shi tuni ya fara dawowa da garkiyar ta. Tarayya da ita babu alkhairi sannan babu abin da yake janyo masa sai tashin hankali da bala'i iri-iri. Kullum shi kenan cikin tashin hankali da guje-guje. Uwa uba yaudararsa da ta yi na kin faɗa masa gaskiyar ta ba wa Muradi kanta. Ta yi shiru tana mamaki. Ta saka kira amma wayar na ringin ya ɗauka, a ƙarshe ma ya kashe wayar gaba ɗaya. Jikinta yi sanyi tare da ɗaukar zafi ta goge lambar don kar Momi ta zo ta gani. Ta lambar za ta kira layin Anta Abura kenan Momi ta shigo ɗakin ta ce, ba ni wayata. Kar na sake ganin kin ɗaukar min waya. Ta miƙa mata ta fice daga ɗakin zuciyarta na tafasa. Momi ta duba kiran bata ga sunan kowa ba sai na ta sauke numfashi da ajiyar zuciya a tare tana ƙoƙarin ajiye wayar kira ya shigo. Sunan zai ta gani har za ta kira Kisna ta bata wayar sai ta ɗauka daga can ɓangaren aka fara magana. Kina ji na Kisna, dan girman Allah kar ki taɓa lafiyar cikin nan, zan faɗa wa Muradi na san zai yi farin ciki, kar ki faɗa masa. Sautin muryar Momi ya doki kunnen Zai. Momi ina yini lafiya? Kin dai ji abin da na ce? To shikenan Momi, amma ki ƙara sanya idanu akan Kisna dan ta ce za ta zubar da cikin. Insha Allah. Ina wannan sarkin kukan yake? Yana nan lafiya Momi, yanzu ya gama kukan nashi na gado yayi bacci. Sai da suka ɗauki minti 15 suna hira sannan suka yi sallama. Da daddare Muradi na zaune shi da Samar suna cin abinci. Zai ta yi murmushi tana ta yaya Aliyu ka gama cin abincin? Akwai abin da zan faɗa maka. Ya dago yana kallon ta yana cin abincin. Ina jin ki, menene shi? Me ka gama tukunna. A hankali ya ci gaba da cin abinci har ya kammala ya sake tsara mata ido. Me ina jin ki zai ki sana na sauran ɗaga mata hannu yayi tare da haɗa fuska tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Ba na son damuwa zai, sannan ban yi tunanin akwai wata rana da zaki dawo min da wannan sunan ba. Ka tsaya ka ji ko akan me zan yi maganar. Ba na buƙatar komai da ya dangance ta. Kin gani na wuce Gurin Nawal yanzu haka tana can tana jira na. Ni wallahi bana son Nawal ɗin nan mai siffar kaguwa. Faɗa min dalilin ki na ƙinta bayan ba soyayya muke ba. Kar ki manta yadda ya taimaka wa ɗan uwanki ya dawo rayuwa kamar ta sauran mutane. Ta karyar da kai tana duban sa sannan ta ce, na sani, but ita ai da alamun son ka take. Kin cika shirme zai haka ake soyayya? Ya karasa maganar tare da ficewa daga falon, ta da idanuwan ta kan sama. Abin da zan faɗa masa mai muhimmanci ne ba, amma kalli yanda ya watsa min ƙasa a ido. To ya ce baya so, ko dole ne? To kai bari na faɗa maka, Allah na san har albishir sai ka bani. Ni ma bana son ji, don haka ki kama kanki sosai. Ya karasa maganar a zuciya. Shiru dai har san da shi ma ya miƙe na ɗakin sa, ta zaro ido waje sakamakon tuno abin da Momi ta faɗa mata. Allah ma ya taimake ta da ba su saurare ta ba, da me kenan ta yi? Da misalin ƙarfe 4 na yamma, Muradi na kwance a ɓangaren sa a gidan da Daɗi ya gina musu a unguwar Rehab. Wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar saƙo, ya ɗan murgina ya kai hannunsa ya ɗauki wayar yana duba sikirin ɗin wayar. Ganin sunan Nawal ɗauke da saƙon ya sa shi miƙewa ya zauna ya gingine ya fara karanta saƙon hankali kwance. Ya kai mai riƙe da zuciyata, ba zan iya tsayawa gaban ka da buƙatar da ban san yadda amsar za ta zo min ba. Hakanan ba zan iya ci gaba da riƙe abin a cikin zuciya ba. Aliyu Muradi, son ka nake, ƙaunar ka nake, na tabbatar da haka ne tun a lokacin da ban tsammaci zan haɗu da kai ba. Yanzu kuma da na zo na haɗu da kai muka shaƙu, sai soyayyar ta ƙara fiye ƙarfi fiye da lokutan baya. A lokacin na ɗauka burge ni kake, daga baya na fahimci zallar ƙauna ce gaba ɗaya. A halin yanzu na nemi zuciyata a faɗin ƙirjina na rasa. Zuciyata babu namijin da ta kamu kuma ta yarda ko a mafarkin ƙauna sai kai. Zuciyata na ɗauke da ƙaunar ka da alƙawarin za ta tsaya tare da kai a kowane hali. Za ta sadaukar maka da komai nata. Muradi, kai ne ka mallaki zuciyar Nawal. Ba zaɓi nake baka ba, shawara nake baka. Ka so ni da gaskiya, hakika za ka ji daɗin zama da ni. Ba zan damu da ko mata nawa gare ka ba muddin zan kasance a ƙarƙashin ikon ka. Zan yi farin ciki da wannan alfarmar. Zuciyata ta maƙale wa son ka Muradi, irin son da ba zai sa ta kasa fahimtar ka ba ko ta saɓa wa umarninka ko yi maka ƙarya. Zuciyata ba za ta saba alƙawarin da ta ɗauka ba, sannan ba za ta taɓa son waninka ba, dan ban fara son ka dan na daina ba. Ban taɓa son wani namiji yadda nake son ka ba, akan ka ba na san soyayya gaskiya ce, ba irin ta yaudara da maza uku suka min ba. Kamar yadda na shaida maka, abin da ba ni da tabbaci a kai shine ingantacciyar rayuwa. Yayin da na kasa samun amincewarka, mai kake jira nur da wannan ceton ran? Ka ceci zuciyata ka so ni Muradi, na tabbatar ba za ka yi nadama ba. Ka so mu ɗauka ta a matsayin masoyiya kuma wacce za ta zama uwa ga 'ya'yanka. Ya daɗe yana karanta text ɗinta yana sauke numfashi da ajiyar zuciya, sai da baya jin zai yarda ya faɗa motar santa. Kusan kwana 2 suna haɗuwa da ita a wurin shaƙatawa da yamma kamar yadda suka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Sun daɗe suna hira, sai dai ko da wasa bai nuna mata ya ga saƙonta ba, don shi a tsarinsa baya son mace mai iya fallasa abin da ke zuciyarsa. Burin ma a ɓangaren soyayya don kwantawa Nawal ta kwanta masa, illar dai hanzarin fito da maitar ta fili da ta yi. Ranar Asabar da yamma suna zaune da Nawal ta tsira masa ido tana kallon sa. Duk burin wata ɗiya mace Muradi ya cika. A ɗan mu'amalar da suka yi ta fahimci mutum ne shi mai kirki, haƙuri, addini, gaskiya, ga ilimin Arabic da na boko, sannan kuma kyau, gashi ɗan uwanta mai arziki mai ɗaukaka wanda duniya ta san shi. Ya ɗan bata tarihinsa, sai dai abu guda ya tsaya mata a rai, inda ya ce mata yana da mata. A hankali ta dinga jansa da hira kamar ko da yaushe, kasancewarsa marasan magana, har ta sanyo maganar soyayyarta kamar za ta yi kuka. Ko matarka ba za ta iya zama da ni ba ne? Ya yi mata shiru kai yana kallon ta. Wallahi ba zan ba ta matsala ba, zan bi ta yadda kake so. Ta karasa maganar tana riƙo tafin hannunsa cikin nashin. Tana murza, take jikinsa yayi sanyi, sai dai bai ji komai akan ta. Wallahi ko mata uku gare ka ba ɗaya ba zan iya zama da su, zan yi wa mahaifiyarka biyayya, zan kular maka da ƴan uwanka. Ta karasa maganar tana ƙoƙarin zubar da ƙwalla. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke muryarsa a sanye ya ce, kar ki bari hawayen nan su zubo. Ta yi saurin goge su da bayan hannunta tana sauke numfashi. Idanuwanta akan shi. Wasa nake miki da na faɗa miki ina da mata, sai dai a zahirin gaskiya na taɓa aure wanda ya kasance na zumunci ne, har ma na yi missing triples, sai dai mun rabu da ita. Wani sanyin daɗi ne ya mamaye zuciyar Nawal, ta sake riƙe hannunsa gam tana murzawa. Ka amince mu Muradi. Na amince miki, sai dai da sharaɗin idan na aure ki zaki zauna tare da mahaifiyata na tsawon wata 6 har sai na ga yanayin zaman ki da mahaifiyata, saboda rayuwar waje da ta gida akwai bambanci. Bana wasa da mahaifiyata da yan uwana, za su so gidan, suna son duk wani abin da nake so. Kenan kana suna? Ta faɗa tana bayyana tsantsar farin cikin ta. Ya ɗage mata girarsa ɗaya yana ciza lips ɗinsa.
Zan zauna tare da mahaifiyarmu, zan so da sosai, ita ma za ta so ki. A hankali hirar ta koma gaba ɗaya ta soyayya. Kisna ta damu kanta da damuwa, ta ƙi ci, ta ƙi kwantar da hankalinta, kullum cikin takaici da zubar hawaye take har cikin ya cika wata 5 cif. Duk motsinta da abin da take idanun Momi na kanta. A ƙarshe ta dawo da ita ɗakin ta don ta dinga kula da motsinta, amma duk da haka sai da ta faki idanun Momi ta shiga kicin ta cika kwaf da ruwan gishiri ta kwankwada. A wani yammaci tana gama sha ta koma ɗaki ta kwanta. A hankali bacci ya ɗauke ta, cikin bacci cikin ta ya murɗe, tana ta juye-juye, can ya sake ta ta ci gaba da baccinta. Cikin haka kiran zai ya shigo wayar Momi, ta buɗe idanuwan ta gyar ta ɗauka tana rintsa idanu. Kisna, ya gida da bebi? Da fatan kin fara jin motsi. Na fara ji, amma a tsakanin yau ko gobe zan san yadda na yi na cire. Yanzu maganar da muke da ke, ruwan gishiri na sha, idan kuma Allah ya bani sa'a na fita daga gidan nan, wallahi ba za ku ganni da cikin ba. Amma idan kika aikata haka kin yi kuskure, ki zama mai tausayi mana. Ke yanzu kanki ya kamata ki tausayawa. Ya Aliyu zai iya haihuwa fiye da 50 idan ya so, amma ke fa kika sani ko iya rabon ki kenan haihuwar cikin nan ba zai hana ki auren Musa ba, tunda baki ra'ayin sake rayuwa da Muradi. Ai ma kin san ni da shi ba za mu taɓa son juna ba, bare ci gaba da wani rayuwa. Ko ma dai menene, jinin ki ne Muradi, dole idan an duba jinin sa a gana ki haka shi ma ki daure dan Allah ki haifa, ki daina ɓata bakin ki, dan bana buƙatar haihuwa da kowane namiji sai Musa, dan haka sunan wannan cikin zubabbe. Ta karasa maganar tana rantsa idanuwanta a sakamakon murɗa mata da yayi. Muddin Musa son gaskiya yake miki, wallahi zai aure ki. Ai ban ce miki a'a ba. Ra'ayina na faɗa. To ki yi haƙuri dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki tuna zaki mutu, idan ki mutu ke kaɗai za a haƙa kabari a saka ki. Ko kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ba mu da lokaci ki suna, mutuwa tana ribar kowa a kowane lokaci. Duk abin da zaki yi Allah zaki duba. Wallahi ko cire cikin nan kika yi, ya Ali ba zai damu ba. Dan yanzu haka ya haɗu da wata, sai kin ga yadda take hauka a kan shi. Kanki zaki cuta dan baki sani ba ko iya kwanki kenan. Shiru suna ta yi tana ci gaba da sararinta, nan take ta ji jikinta yayi sanyi. Maganar anti Zifa zai iya zama gaskiya, idan ta cire kanta za ta cuta. To ita ai rashin son Muradi din ne yasa ba ta ƙaunar cikin, dan muddin ta haifa duk rintsi sai wata rana an haɗu da darajin taron. Ta ja dogon tsaki tana hura hanci. Ya aka yi Kisana zaki haƙura ki haifa? Albashi sai ki alabashi sai ki bar wa Ummi ki je ki yi rayuwarki da Musa. Ba ki san wani abu ba. Kin ga duk yadda kowa ya tsane ki, darajar abin da zaki haifa zai sasanta tsakaninki da iyayenki. Allah shine shaida anti Zee, bana son cikin nan kuma bana son ko ganin abin da zan haifa. Cikin sauri ta ce, ke dai ki addu'ar Allah ya sauke ki lafiya sai ki bani tunda ba kya so. Yanzu ya kamata ki fara zuwa awo tunda cikin ya shiga wata 5. A fusata ta ce, wallahi ba zan je ganin dakta ba saboda lafiyar cikin ba. Haka dai zai ta yi ta rarrashin ta har zuciyarta ta fara sanyi, suka yi sallama. Tsakar dare Kisana ta kasa rintsaye da ta ga rana haka ta ga dare, ta miƙe zaune ta bayan ta haɗa uwar gumi, ta tsani cikin nan tsana mafi girma kamar yadda ta tsani mai cikin. A hankali ta sauko daga kan gadon ta soma zariya a cikin ɗakin, ta ɗauki lokaci haka ciwon ya ƙi lafawa. Ta zauna a bakin gado tare da furzar da huci mai zafi. Aiko washe gari sai da suka dangana da ganin likita. Bata ƙi zuwa ba saboda ita ma a lokacin tana buƙatar sassauci. Suna zuwa aka bata gado aka shiga duba ta. Suna gama dubawa ta suka tabbatar da lafiyar abin da ke cikin talau, ita ce dai jinin ta ya hau sosai. Suka mata allura tare da ƙarin ruwa. Sannan a hankali Kisana ta haƙura ta ci gaba da rainon ciki. Ta ɗauki shawarar zai za ta bar wa Momi abin da ta haifa. Kullum zai sai ta kira ta da wayar Momi, sai su ɗauki tsawon lokaci suna hira. Har manta tana ɗauke da ciki take, sai ta ji motsi take tunawa. Lokacin da cikin ta ya kai wata 7 ya yi wani irin girma na ban mamaki. Gashi jikinta duk ya kumbura, kowa ya ganta tausayi take bashi. Amma ita tsakaninta da su kallon rainin wayo ne. Momi ta ce ta shirya su je asibiti a yi mata scan. Ta juyin duniya ta ce a bar ta da cikin, idan mutuwa za ta yi a bar ta, gara ma ta mutu ta huta. Tunda daman ba sa ƙaunar ta. Kisna kwance tana bacci hankali kwance a ɗakin Momi tare da mafarkin wasu kyawawan yara guda biyu suna mata da gwalo tare da tsalle. A ƙarshe suka ƙaraso inda take suka hau dukanta da iyakacin ƙarfinsu. Bayan sun mata lilis sai suka rungume ta suna shafa fuskarta suna goge mata hawaye. A gigice ta farka tana zara ido tare da kallon cikin ta. Momi da ke zaune tana ninke kaya ta kalle ta. Lafiya, me kike buƙata? Kallon Momi ta yi tana fashewa da kuka. Mafarki na yi da wasu yara suna duka na, Momi. A nauyin ajiyar zuciya ta sauke ta ce, mugun nufin ki ne Allah ya nuna miki, sai ki tashi ki yi sallah ki yi istighfari da addu'a. Ta karasa maganar tana ci gaba da abin da take. Kwatsam Kisana na zaune a falo a sau mai aiki da an matsa mata kafafu, sai jin sallamar antizi a gabanta. Tamkar a mafarki ta yi wata irin zabura za ta miƙe, amma sai bayan ta yi riƙe. Dole ta koma ta zauna tana ciza lips. Gaba ɗaya ganin antizi ya mantar da ita Tana ɗauke da nauyi. Da sauri Anti zai ta ƙaraso tana dafa ta, sannan Kisna, ki daina manta da beban mu. Ta yatsa na fuska, wai saukar yaushe? Duwar mu kenan shine baki faɗa min ba bayan ko jiya mun yi waya da ke. Ki haƙuri, surprise ne. Kice shi yasa na ga maman ki ta kasa zaune ta kasa tsayuwa, ashe dai da dalili. Ta janyo hannun Jiniyo da ke tsaye yana musu kallon rashin sani, don tun yana 5 months rabon shi da Naija. Ta rungume shi ɗanta cikin tsananin farin ciki tana shafa kan sharo na ka girma. Cikin haka momi ta fito tana ce har kun iso, sannan ku da zuwa. Nan gida ya hargitse da murna. Washe gari gidan ya cika duk a nan sun fida da Zahara da Anti Ummi suka wani ana hirar yaushe gamo. To mai tarare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 84. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anti zai ta ba kowa tsaraba, sai dai duk ta Kisina da na bibinta sun fi yawa. Ko a jikin Kisina ita dai burin ta rabu da cikin ta huta, don nauyinsa kawai ya ishe ta. Yana hana ta jin daɗin rayuwa, duk kayanta sun matse ta, duk abubuwan da take a da yanzu babu. Dawowar zai sake ƙara wa Kisina ƙwarin gwiwa, ko da yaushe suna tare tana ɗebe mata kewa. Haka rayuwa ta yi ta tafiya daga awanni zuwa kwanaki har Kisan ta cika wata 9. Ranar da ta cika wata 9 a ranar da fara jin naƙuda. Sai dai take faɗa wa kowa, ta yi shiru da bakinta, ta ɗauka abin wasa ne har zuwa washe gari tana fama. Har momi ta fahimci halin da take ciki, don ko miƙewa ba ta iyawa, da yake momi bata san ta fara naƙudar tun jiya ba. Don haka ta yi mata sannu, ta nuna mata yadda za ta yi, ta bar ta da zai. Ta ce Allah ya raba lafiya, ta fita a ɗakin. Sai dai lokaci zuwa lokaci tana leƙwa ta duba ta, da ta ji shiru bata haihu ba ta ce zai ta fito don wata haihuwar ba ta son a tsaya mata. Sai dai har yamma haihuwar shiru. A karo na ƙarshe tana shiga ta ga ta soma galabaita, nan hankalinta ya tashi, aka kwashe ta sai asibiti da ke kusa, don idan suka ce za su na yaya da masu komai zai iya faruwa. Suna zuwa asibitin aka ɗaura ta akan gadon marasa lafiya, aka wuce da ita ɗakin haihuwa. Da kyar take fitar da numfashi. Suna shiga ɗakin naƙuda ta soma da ƙarfi, sai dai haihuwa shiru babu alamunta. Likitoci suka mata scan suka fahimci yara biyu ne a cikinta. Suka bata time nan da asuba za ta iya haihuwa, amma har gari ya waye bata haihu ba. Wasu likitoci guda uku suka tsaya daga gefe a cikin ɗakin, da alamun yarinyar nan fa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dan ba ta da bayan haihuwa. Karaf maganar su ta shiga kunnen Kisna. A hankali ta dinga furta, "Save my life, doctor, save my life. Ku taimake ni ku cire min kar na mutu." Cikin ƙanƙanin lokaci ta birkice, numfashinta na ɗaukewa yana dawowa. Saboda ƙarfinta ya ƙare, nishi ma ba ta iyawa, sai sambatu take zubawa. Mami ta ƙaraso ita da yaran da suka tsaya akan Kisna, tana mata addu'a tana hawaye tana furta, "La ilaha illa la Muhammadu Rasulullah." Ki dinga furta wannan kalmar, kin ji Kisna? Insha Allah za ki haifi lafiya. Gaba ɗaya mami a gigice take, hankalinta baya kan doctors, yana kan Kisna, tana jin kamar ta amsa haihuwar. Dakta suka buƙaci wanda zai saka hannu a yi mata CS, sai dai aka rasa don gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Antomi ta kallon Fida, kin ga abin da nake gani kuwa? Wayyo Allah, wani abu zai faru. Mufida ta juya a firgice ta yi waje tana kuka, ita ma Mufida ta biyo bayan ta tana kuka. Shi ma Sadiq kuka yake yana ba likitoci umarnin su cire mata yaran. Momi, ki ce su cire mata, kar mu rasa ta da abin da ke cikin ta. Gaba ɗaya momi ta ruɗe, sai salati take saboda ganin yadda yaran ke motsi, dan a zahiri ake iya hango yadda suke kokowar son fitowa a duniya, amma babu hali. Likitoci suka fito waje don shirin yi mata aiki. A ƙofar ɗakin suka haɗu da Daɗi da Madu, suka bi doctors a baya suna musu ƙarin bayani. Nan take Madu ya sanya hannu suka dawo ɗakin da take kwance, inda momi ke tsaye a kanta tana ci gaba da salati a zahiri da baɗini. Kisna ta ɗago idanuwanta da suka fara juya ta ce, "Babu la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ta shiga furtawa tana rushewa da wani gigitaccen kuka. Babu la shine abin da Kisna ta dinga furtawa tana fusgar gashin kanta saboda tsananin tashin hankali. Dadi ya cire hular kansa, idanuwan suna tsayayar da hawaye a daidai lokacin da likitoci suka sake shigowa suka mata shirin aiki. Addu'a kai momi take tana kuka. Haka sa Anti Ummi zikan kuka take wiwi tana ce a faɗa Muradi kar ta mutu da cikin sa bai sani ba. Anti Ummi kuka, zai kuka, Mufi da kuka, Zahra kuka, hatta Gireni sai da ta yi kuka. Shi kansa Daɗi ya kasa riƙe hawayensa, amma ya ƙi bada umarnin a kira Muradi. Jikinsu sai rawa yake saboda yanayin da suka ganta, har a haƙoranta na harɗewa a cikin juna har kana jin ƙararsu. Suna tsaye aka zo aka wuce da ita akan gado. Ba san ko su waye akan ta ba, sai jijjiga take don har jini ya fara malala a ƙasanta. Allah sarki Sadiq shine ya dawo yana tausar su akan su yi haƙuri. Da ƙyar shawo kansu suka ɗan samu natsuwa. Mummy ta takure a jikinta tsaye tana sauke wata ajiyar zuciya tana da Allah ya raba ta da cikin lafiya. Ana cikin wannan hali sai ga Afra da mahaifiyarta sun ƙaraso suka yi cirko ko hankalinsu a tashi. Cikin haka Hajiya Rabi ita ma ta ƙaraso ta isa ga Momi, suka runguma juna suna kuka mai ban tausayi.
Suka nemi guri suka zauna. Hajiya Rabi na cewa, ya jikin nata? Momi ta share hawaye tana bin yaranta da kallo. Duk sun rame sun yi duhu a cikin kwana ɗaya da yini. Kana ganin su kasan su ma ba sa cikin kwanciyar hankali. Da sauƙi Rabi, sun shiga ɗakin tiyata da ita, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna ɗakin tiyata. Tana ƙoƙarin ciro abin da ke cikin ta. Cikin ikon Allah awa 3 aka turo gado, tana kwance tana bacci tamkar matacciya. Gaba ɗaya suka rufa musu baya cikin farin ciki ganin hannun wasu nurse rungume da bebi. Sarki ce, "Sakina tana lafiya lau ko?" Nurse ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, sai jiran farfaɗowar ta. Kuma ga babies ɗin ku manya kyawawa cikin ƙoshin lafiya." Ta ɗan buɗe musu fuskar wanda aka fara cirowa. Sadiq ya tsira bebin ido yana hawaye. Cikin ƙaunar ɗan uwansa ya ji daɗi sosai, sun ƙara samun ɗan uwa shi da Muradi. Anti zai ta amshi bebi tana masa addu'a, sannan suka jira farfaɗowar Kisna. Ahadinta sun yi matuƙar farin ciki, sai dai hankalinsu na kan Kisna. Kwanan ta ɗaya tana bacci, bata san hidimar da ake ba. Yaran bata farka a wunin washe gari ranar ta sake komawa bacci. Bacci take sosai har zuwa washe gari. Sannan baccin ya ɗan sake ta. Anti Ummi ta taso da sauri ta tsaya a gabanta tana mata sannu. Kallon Anti Ummi kawai take, bakinta a bushe. Duk ta rame ta fita hayyacin ta. Zina ƙoƙarin haɗa mata ti. Zahra ta ce, "Anti zai bari a kira dakta tukun." Ta ijiye flask ta koma ta jingina tana kallon Kisna. Ƙararrawa Zahra ta danna, nan da nan sai ga daktar. Suka ɗan dudduba ta suka ce a bata ruwan ti kaɗan. Ta sha ti kaɗan kamar yadda dakta ya ce. Suka kama ta ta koma ta kwanta. Likita ya shigo da yamma ya duba ta, yi tambaya ko ta yi iska. Ta girgiza kai, yayi abin da ya kawo shi fita. Cikin ikon Allah da washe gari ta yi. Aiko murna ya kama yan uwa. Tabbacin aiki ya yi kyau. Asibiti ya cika maƙil da yan uwa da abokan arziki. Jikin Afra ya yi sanyi da ganin babies masu matuƙar kama da mahaifinsa. Ita kanta Kisna duk tsanar da take wa ubansu sai da ta ji babu kashi 20 a lokacin da ta yi tozali da yaranta. Suna kwance a gadonsa, hannunsa a baki, da alamun yunwa suke ji. Gaba ɗaya wani irin soyayyar yaran ne ya shige ta a lokaci ɗaya wanda bata taɓa tsammanin za ta ji irinsa ba. Yaran da ta so su mutu sun a ciki, shi yasa ma ta ki faɗar tana jin naƙudar. Ji ta yi kamar an tsunduma ta a aljanna yayin da zuciyar take bugawa akan soyayyarsu. Wani numfashi mai zafi ta fesar, idanuwan tana akan su. Kwanan ta 3 bata yi magana mai ƙarfi ba, sannan ba a bata abinci ba sai dai ruwan ti. Afra zaune akan kujera a gabanta. Babies ta tsira musu ido tana irin baiwar kyawun da Allah ya yi musu. Babu abin da suka baro na mahaifinsa, har ma kusan sun fi shi kyau. Ko dan kyawun ya haɗe musu biyu ne. Zuciyarta ta shiga tsinkewa da baƙin cikin yaran ba nata ba ne. Duk da yadda suka so kashe su tun a ciki da mungun nufinsu, Allah ya fi su. Daman ku ba ku min komai ba, haka kaifin ubanku ba zai shafe ku ba. Wani irin soyayya yaran ke ratsa lungu da saƙo na jikinta. Tana zaune Anti Ummi ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Afra ta gyara zama tana amsa, suka gaisa. Anti Ummi ta yi mata ya mai jiki, sannan ta ijiye kular abincin da ta shigo da shi, ta zauna tana duban Kisna wacce idanuwan take kan yaranta. Sannan Kisna ya ƙarfin jikin? Dan motsa bakinta ta yi wanda Anti Ummi ta fahimci amsa ta yi. Can bayan kamar minti 10 sai ga Zahra da Mufida har ma da Zai. Daga nan sai hira, sun dan jima suna hira, duk suna na jin su. A hankali ta fara lumshe idanuwanta alamun bacci. Cike da kula Anti Ummi ta kalle ta, aka yi Kisna, ki yi bacci mana, bari mu je waje ki dan huta. Ku tashi mu dan fita. Kamar bacci take ji. To mu je, ga shi nan sai hamma take. Gaba ɗaya suka fita har Afra suna fitowa ba jima bacci ya ɗauke ta. A nan suka wuni sai dare kowace ta kama gabanta, aka bar Momi da Zai. Washe gari ma haka, ko da suka zo idanuwan ta biyu kuma suna kan bebi. Anti Ummi ta ɗauko bebi ɗaya, Mufida ta ɗauko ɗaya, suka zauna a gabanta. Tunda aka ciro yaran sai kallon su kike, sun burge ki ko? Ta lamshe idanuwan ta kawai. Kin ga irin kyautar da Allah ya yi miki ko? Ki gode wa Allah. Ya kamata ki yi godiya da ya sake azurta ki da samun wasu yaran. Ko ba kya son Muradi, kya so wannan kyautar da Allah ya yi baki dalilin sa. Ta dube su kawai tana motsa bakinta a hankali, tana sake jin ƙaunar 'ya'yanta. Su kuwa gaban su ne ke faɗuwa kar ta ce ba ta son yaran. Suna zaune dakta ya shigo ya duba ta ya fita. Kowa sha'awar yaran yake. Ranar da suka kwana 7 yayi ba da ma sai yi wa yara huɗu ba da sunan Daɗi da na mahaifin Muradi. Take Anti Ummi ta ce a dinga kiransu da Aryan da Arif. Satin su 2 aka sallame su zuwa gida. Tunda suka dawo gida yaran ba sa wani daɗewa a hannunta, sai idan suna buƙatar nono suna hannun Anti Zai da Momi ko masu aikin gida da Madu. Sadiq na matuƙar ƙaunar yaran. Kwanan su Aryan 40 a duniya, amma idan ka gansu zaka ce sun kai wata 3 saboda girman, dan suna samun kulawa ta kowanne ɓangare. Tun daga lokacin gaba ɗaya mutanen gidan suka sakar mata fuska, idan aka cire Daɗi wanda ya kasa sakewa da ita.
Amma duk sun sake da ita, wanda ita kanta ta san darajar 'ya'yanta ne. Ɗaki guda aka ware mata a sama inda za ta yi renon 'ya'yanta sosai. Baki sanda ta kama yaranta babu kunya bare tsoron abin da mutane za su ce, don sosai take jin ƙaunar 'ya'yanta, wanda bata yi tsammanin hakan za ta faru da ita ba a yanzu. Ji take duk duniya babu wanda ya sai raba ta da su, ko da ko ubansu ne. Haka Antizi za ta saka ta gaba da tsokana, lallai ki suna babu kunya yake wani zaki ba gaskiya, ki bani bebi na ko kuma ki ba momi, don wannan shine alƙawarin mu. Sai ta yi dariya ta ce tunda lokacin da na yi naƙudar su kin taya ni, ko ita momin ta taya ni. Zai kan ce mun taya ki mana, tunda muna tsaye bisa kafafun mu har sai da muka ga kin sauka lafiya. Haka Kisna za ta raba dare tana faman aikin kallon yaranta, tana tunanin rayuwa, kafin daga bisani ta tattara komai ta ijiye gefe, ta ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ta ɗaura su a saman ruwan cikinta, tana shafa bayan su a haka har bacci ya ɗauke ta. Sannan a hankali har yaran suka cika wata 3 a duniya, cikin kulawar 'yan uwa da na mahaifiyarta, gaban kowa take nuna tsananin ƙaunar su, yayin da su kuma yaran Allah ya yi su da kulafacin uwa, duk inda take idanuwan suna kanta. Idan shayar da su take, ido cikin ido suke kallon ta. Haka momi za ta yi ta kallon ta. Lallai duniya, daman yaushe mutum zai sha irin wahalar da ta dace ya ce bai son 'ya'yansa? Ina ma yadda take son yaran nan ta so ubansu, don ita burin ta wuce su kasance tare a ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Hakanan tun da ya yi mata batun Nawal ta ji babu daɗi, sai dai shi ɗin ba wanda za ta nuna hakan ba ne, don muddin ta ce yarinyar bata mata ba, ta san ya bar ta kenan, sai dai tashin zance, hakan kuma zai zama rashin adalci. Na haka yanzu kusan duk daren duniya ba ta bacci, tana tsaye a gurin kai wa Allah kukanta akan idan da sauran zama a tsakaninsu Allah ya daidaita su, idan babu Allah ya haɗa kowannensu da mafi alkhairi. Duk wannan kulawar da Kisna ke nuna wa twins, lokacin zuciyar tana nan maƙale da alƙawarin Musa. Jira take yaranta su kai wata 6 ta yi aurenta tare da su. Su ɗin 'ya'yanta ita kaɗan, sannan ba su da wani uban da ya wuce Musa, shine zai zame musu uba. Tana zaune ta rufe uban tagumi tana kallon yaranta tunanin tana. Antizi ta shigo ɗakin ta dube ta a tsanake, sannan ta ce, tunanin fa kin wani ta yara gaba kina kallon su, ko kin fara tunanin yadda zaki koma mahaifinsu ne? Kisna ta a baki tana girgiza mata kai, sannan ta ce, ko ɗaya babu wannan a cikin zuciyata. Kin taɓa jin idan aka ce ki aka dawo aka ce su? Za mata ido kawai Anti zai ta yi, tana jin zallar ɓacin rai, can kuma hawaye fara zuba mata. Me yasa Kisna? Dan Allah wace irin zuciya gare ki ne? Me yasa ba za ki killace 'ya'yanki a guri ɗaya ba? San ba na son irin wannan rayuwar da yake muradi, wallahi ni ba zan iya ba. Kina ƙaunar ta, ki ƙaunaci abu biyu a tare da ni, waɗannan yaran da kuma Musa. Aikin banza kawai. Musa da tuni ya manta ki, karki ce haka Anti Zai, Musa ba zai taɓa mantawa da ni ba. Ya dai ɗaga min ƙafa ne saboda yana fushi da ni akan cikin sa Aryan, wanda shi bai san Asdin ba ne, amma da sannu zan nemo sa mu yi aure. Ta ƙarƙashe maganar tana murmushin jin daɗi. Idan ma wuta zaki karewar nemo su ki aure su ki je, amma ba don waɗannan yaran ba, dan babu inda zaki da su. Wallahi yanzu na sake yarda da baki da hankali. Jikin Kisna yayi sanyi, ta miƙe ta shiga baya, ita kuma Anti Zai ta fita a ɗakin cike da ɓacin rai. Bayan wani sakanni Kisna ta fito ta ɗauki wayarta tana kiran layin Musa, sai dai ya ki ɗauka kamar ko da yaushe idan ta kira da wayar sai dai ta kira da wata wayar. Shi ma dai yana ɗauka ya ji muryar ta zai katse. Duk sanda haka ta faru sai zuciyarta ta yi ne ta kwana tana bugawa da ƙarfin gaske, amma ita duk ɗauka take ai fushi yake da ita. Da zarar sun haɗu shi kenan. Kullum suna waya da Anta Afra, wani lokacin ma tana zuwa gurin twins ta waya tare da su. A gefe ɗaya kuma suna tattauna yadda Musa ke ɗaukar wayar ta tsawon lokaci. Ina yawan jin faɗuwar gaba akan Musa, Anta Afra, sai dai bana jin zai juya min baya. Ba zai juya miki baya ba tunda yana son ki, shine abin da nake tunani, amma akwai mamaki da tsoro gurin rashin ɗaukar kirana. To ke yanzu jiran me kike yi? Watan yaran nan 4 fa. Ki hanzarta don ba mu da isasshen lokaci. Jira nake su kai wata 6, Anta Afra, saboda da su nake son na tafi. Wani kallon rainin hankali Afra ta yi mata, kamar kina da matsala a kwakwalwarki ko? Ke ma kin san ruwa da iska ba zai sa a bar ki ki je da su ko ina ba. Haka kike gani ‘'Ya'yana ne fa. Anta Afra ta zaro ido da tana kallon tana mamakin jin Amra ta ce lalle ya kamata ta san yadda za a yi Kisna ta auri Musa cikin ƙanƙanin lokaci, idan ba haka ba akan yaran nan gaba za ta iya komawa gurin mahaifinsu. Ita kuwa da ta koma gurin Muradi, wallahi gara dukkan su su rasa, tunda ta san ita babu ita babu shi har abada. Tunda ta rasa shi, ita ma ba za ta rayu da shi ba. Kina cika watanni 6 ki fito ki yi wa Daddy magana. Kai gaskiya Anta Afra, rufa min asiri, ba zan iya ba ni yanzu, tsoron Daddy ma nake ji, zan dai san yadda zan yi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.